Ƙarfin faɗa a ji wanda Faransa take bayarwa a yammaci da tsakiyar Afirka na raguwa, kuma ƙasashe irin su Turkiya da ke ƙulla dangantaka mai kyau da ƙasashen Afirka ke maye gurbin su. Ga dukkan alamu, mamaye Faransa a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka ya ƙare, a yayin da ake ci gaba da watsi da Paris a yankin. A cikin 'yan watannin, gagaruma adawa da Faransa a yammaci da tsakiyar Afirka ta sanya manyan ƙawayen Faransa a fannin tattalin arziki da ayyukan soji sun juya mata baya. Na baya-bayan nan su ne Chadi da Senegal, waɗanda suka soke yarjejeniyar ayyukan soji da Paris a makon da ya gabata. A manyan garuruwan yankin an bayyana ɓacin rai game da Faransa, inda dandazon masu zanga-zanga suka dinga daga tutocin ƙasashe suna kira ga Faransa da ta bar yaƙin ko kuma ta bar yankin baki ɗaya. A Nijar, kwanaki kaɗan bayan sojoji sun karɓe mulkin, wani dandazon jama'a da ke adawa da Faransa ya taru a gaban ofishin jakadancin a babban birnin Niamey tare da yin kira ga ma'aikatansu su bar ƙasar. Wannan ne lokacin da aka yi sakin da ba komai bane. Haka zalika, ƙwararru sun bayyana cewa yadda Faransa a shekarun nan ta ƙiyarda ta ƙyale ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka su sakata su walwala, abinda ake kira Faransa Afirka, shine babban dalilin da ya ayyana sanya ta cikin gaba da aiki da ƙarfin mulkin mallaka tsakanin ƙasashe. Misali, har yanzu a Faransa ake buga kuɗin saifa wanda ake amfani da shi a ƙasashen Afirka 14. Har zuwa baya-bayan nan sama da sojojin Faransa 6,000 ne suka barbaje a ƙasashen Afirka daban-daban da nufin za su taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Daɗin daɗa, ƙarfin ikon tattalin arzikin Faransa, musamman wajen haƙar ma'adanai da kuma yadda take juya shugabannin siyasa ta kowace hanya, sun zama manyan abubuwan da ake alakanta da taɓarɓarewar tattalin arzikin yankin. Guguwar adawa da Faransa ta faru ne a tarihi sakamakon abubuwan da al'amura daban-daban suka faru, alaƙar da ƙara sakwarkwacewa ne, musamman kan batun ƙarfin ikon juyin kai ko kuma juya kansu da ake yi, inda ƙasashen Afirka da dama suke gwagwarmayar samun cikakken ƙarfin iko da yin mulki yadda suke so, tare da samar da ɗamfaruwar nau'o'in tsaro da ci gabansu da kansu, kamar yadda Tijiri Amari, mataimakiyar daraktan shirye-shiryen Afirka ta Chatham House, ta faɗawa TRT Hausa. A makon da ya gabata, Chadi ta bi sahun da sauran ƙasashen yankin Sahel har da Nijar da Mali wajen kawo ƙarshen yarjejeniyar ayyukan soji da Faransa ta yi musu mulkin mallaka. Ma'aikatar harkokin wajen Chadi ta ce lokaci ne da ƙasar ya kamata ta samu cikakken ƙarfin mulkin kanta da tsara manufofi da ƙawance da kuma duba muhimman abubuwan da ƙasar ke buƙata. Senegal ta biyo bayan kwana guda, inda shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya kira ga Faransa da ta rufe sansanonin sojin da ke ƙasarsa. A jawabin da ya fada, shugaban ƙasa ya ce Senegal ƙasa ce mai 'yancin kai, ƙasa ce mai cikakken iko, kuma ƙarfin mulki bai yadda da wanzuwar sojojin wata ƙasa iyakokinta ba. Ƙarfin faɗa aji na Faransa a yammaci da tsakiyar Afirka na raguwa, kuma ƙasashe irin su Turkiyya da ke kulla dangantaka mai kyau da ƙasashen Afirka ke maye gurbinta. Tun a shekara ta 2009 Turkiyya ta yi gaggawa wajen zama babbar fada a aji a ƙasashen Afirka. Irin dabarun da ta bi na farkarwa sosai, kamar yadda Amari ya faɗa, ta fara amfani da ƙarfafa diplomasiya wanda ya sanya ta ninka ofishoshin jakadancinta da ke nahiyar har sau huɗu. Sannan manyan shugabanninta suka dinga ziyartar ƙasashen Afirka. Sannan matakin ya ƙara ƙarfi a shekara ta 2011 lokacin da ta mayar da Somaliya kan taswira bayan ware ta da aka yi na tsawon shekaru saboda rashin tsaro da ake ƙasar. Dabara ita ce ta ɗauki matakan da kowane ɓangare zai amfani a ɓangarorin tsaro, kasuwanci da gina ƙasa. Ƙasashen Afirka na neman manyan ƙasashen duniya da za su aiki tare, ba sa son su zama suna alaƙa da ƙasa ɗaya kawai ko a tsakanin ƙasashe kaɗan. Suna neman faɗaɗa hanyoyin da za su dinga samun abubuwa daban-daban ta waɗannan alaƙoƙi. Da aka kalli yanayin Turkiya, za a ga akwai damar samun kai, fasahar ƙere-ƙere da za ta mayar da hankali ga haɗin kai na tsawon lokaci da kuma bayar da horo tare da ƙara girma masana'antu da ma zama ƙasashe da suka ci gaba, wanda fifiko ne ga ƙasashen Afirka. Hakan ya sanya adadin kasuwanci da Turkiya da Afirka yake karuwa, yake ninkawa zuwa takwas 'yan shekarun nan dai, inda ya haura euro biliyan 40, kamar yadda alkalman kamfanin dillancin labarai na Anadolu suka bayyana. Jerin nasarorin da sojojin Najeriya suka samu a shekara ta 2024. Hedikwatan tsaron Najeriya ta ce dakarun sojin ƙasar ta sun tsato makamai 8,216 da hasashe da suka kai 211,459, tare da kwato ɗanyen mai da aka sata da ya kai.
Kimanin naira biliyan 57 cikin watanni 11 da suka gabata. Hedikwatar ta ce sojojin ƙasar sun kashe 'yan ta'adda kimanin 8,034 kuma suka kama mutum 11,623 da ake zargi da ta'addanci tare da kuɓutar da mutum 6,376 da aka yi garkuwa da su daga watan Janairu zuwa watan Disamba shekara ta 2024. Daraktan watsa labarai a hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai kan ayyukan sojin ƙasa a birnin Abuja. Janar Buba ya ce tun daga farkon shekarar da ke dakarun suka fuskanci barazana daban-daban a wuraren biyar da ke cikin faɗin ƙasar. Ya ce sojojin sun kasance a shirye tsab domin kare ƙasar daga farmakin 'yan ta'adda da kuma rashin tsaro. Janar Buba ya ce sojojin sun kama makamai 8,216 da harsashi guda 211,459 tare da kwato ɗanyen mai da aka sata da ya kai kimanin naira biliyan 57 cikin watanni 11 da suka gabata. Makaman sun haɗa da bindigogi ƙira AK-47 guda 453 da kuma bindigogin da aka ƙera a cikin gida guda 1,123 da baushe guda 731 da kuma bindigogi ƙira pump action guda 240, kamar yadda daraktan ya faɗa. Kazalika Janar Buba ya ce sojojin sun ƙwace harsasai da alburusai iri kimani 200,000. Bugu da ƙari, dakarun sun ƙwace ɗanyen mai da aka sace da ya kai lita miliyan 53.1 da kuma lita miliyan 9.1 na man gas da lita 990,595 na kalanzir da kuma lita 156,095 na man fetur da aka tace ba bisa ka'ida ba, kamar yadda ya bayyana. A arewa maso gabashin ƙasar na, Janar Buba ya ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda kimanin 2,918 kuma suka kama mutum 2,285 da ake zargi da ta'addanci tare da kuɓutar da mutum 1,496 da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP da iyalansu 15,950 ne suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Arewa maso tsakiyar Najeriya, dakarun Operation Safe Haven sun kashe masu tsatsarar ra'ayi kimanin 411,000 tare da kwato mutum 90 ko kuma 927 da aka yi garkuwa da suka kama makamai da harsasai a tare da su. A ƙarƙashin Operation Whirl Stroke, dakarun sun kashe 'yan ta'adda 583 kuma suka kama mutum 916 da ake zargi da ta'addanci tare da kuɓutar da mutane 649 da aka yi garkuwa da su. A kudu maso yammacin kuma, dakarun Operation Haɗarin Daji sun kashe 'yan ta'adda kimanin 2,646 suka kuma kama mutum 1,654 da ake zargi da ta'addanci tare da 'yanta mutum 2,339 da aka yi garkuwa da su. A ƙarƙashin Operation Whirl Front, dakarun sun kashe 'yan ta'adda 732 suka kuma kama mutum 1,842 da ake zargi da ta'addanci tare da kuɓutar da mutum 569 da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa a kudu maso gabashin ƙasar na, dakarun Operation Udo Ka sun kashe 'yan ta'adda 666 kuma suka kama mutum 893 da ake zargi da ta'addanci tare da 'yanta mutum 323 wanda aka yi garkuwa da su.